Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Rundunar ƙasashen yankin tafkin Chadi na ci gaba da kai zafafan hare-hare a matattarar 'yan ta'addan Boko Haram da ke zirin tafkin, musamman waɗanda suka fake a tsibirin wuraren. Farmakin wanda yanzu sojojin suka canza wa salo, ana kai shi ne ta sama da ta ƙasa da kuma taimakon jiragen yaƙin sojojin saman Najeriya da na Nijar, waɗanda suka ɗauki lokaci suna ɓarin wuta a maɓoyar 'yan ta'addan. Kakakin rundunar ƙawancen, Kanal Timothy Antigha, ya bayyana cewa a harin baya-bayan da suka kai an kashe kimanin mayaƙan Boko Haram 19 tare da ƙwato motoci, bindigogi, harsasai da shauran miyagun makamai daga hannun mayaƙan. Sojojin ƙawancen da ke ɓangaren Kamaru wato Sector 1 sun yi wa mayaƙan Boko Haram da suka tsere ta kudancin tafkin Chadi ƙofar rago, yayin da ta gabashin Chadi kuma aka fatattake su, musamman ma 'yan yankin Litiri da Madayi. Tuni dai masana harkokin tsaro irin su Janar Junaidu Sani Binduwa suka nuna ƙwarin gwiwa bisa wannan sabon yunƙuri na sojojin yankin tafkin Chadin. Junaidu ya ce in dai aka ci gaba da hakan, to lallai kwanan nan za a cimma muradi. To jama'a, kun ji yadda dai take kayawa kenan a can tafkin Chadi tsakanin mayaƙan tafkin Chadin da kuma 'yan Boko Haram, yayin da suke ta faman yi musu lugudan wuta a kowane sa'a da kowane lokaci domin ganin sun kakkaɓe su daga doron duniya. Kuma a bisa rahoton da muke kawo muku ko da yaushe, suna ta faman samun nasara akan mayaƙan Boko Haram yayin da suke gudu suna barin maɓoyarsu, suna barin makamansu. Don a halin yanzu da ake magana, akwai wurare da 'yan Boko Haram suke ɓoye makaman da suke aiki da su da bama-bamai da dukkan kayan da suke tada hankalin al'umma suke kisa. An kama wa'innan kayayyaki, yayin da kuma aka kame wasu manyan kwamandojinsu waɗanda wasu suka hallaka, wasu kuma suke hannu. Ko ba komi, wannan yunƙuri ne da za a iya cewa ya haifar da ɗa mai ido sakamakon yadda wannan shugaban ƙasar Chad ɗin Idris Deby ya tashi ka'in da na'in wajen jagorantar sojojin yankin nasa wajen ganin an yi nasara akan wa'innan mayaƙa, wanda babu wata ƙasa da ta yi boda da Chadin wadda ya ɗaga ƙafa baya kutsawa, kuma ba ruwansa da wani izini, domin da zaran ya samu labari ko kuma zuciyar shi ta raya masa cewa akwai wasu 'yan ta'adda da suke da sansani a yanki kaza, to fa kutsawa yake domin ganin cewa ya murƙushe su baki ɗaya. Don wannan lokaci ya ce fa tunda ba su bar su sun rantsa ba, shi ma ba za ya taɓa barin su su rintsa ba. Don haka a je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura, in ji cewar shugaban ƙasar Chadi.